إن الحمد لله
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي رمضان يا.
شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى قوة رمضان هجرة 1446، 9 ga watan 4 2025. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 255. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Ya gabata wannan aya ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 1885, ko mai lamba ta 258, ko mai lamba ta 810, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya tambayi Ubay bin Ka'ab, shahararren sahabin nan gangaran a ilimin Alƙur'ani, aqra'uhum likitabillah Ubay bin Ka'ab, yace wace aya ce tafi girma a cikin littafin Allah? Sai ya ce Ayatul Kursi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam da kirjinsa ya ce ilimi ya maka daɗi, ya maka sauƙi, ya faranta maka, ya kai Abal Munzir. Saboda wannan aya ne malamai suka ce tana da gaɓoɓi guda 10. Kuma waɗannan gaɓoɓi gaba ɗaya suna bayani ne akan Allah shi kaɗai, bisa ƙasaitarsa da isassa da wadatarsa da rayuwarsa da ikonsa da gudanarwarsa shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Mun yi magana akan gaɓoɓi guda uku. Gaɓa ta farko, Allahu la ilaha illa hu, babu abin wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah ta'ala shi kaɗai. Sannan aka siffanta Allah, aka kira Allah da sunayensa guda biyu, Alhayyu Alqayyum, wanda muka ce waɗannan sunaye suna cikin sunayen Allah ta'ala mafi girma, kamar yadda ruwaya ta gabata cewa kaɗaita Allah da cikakkiyar rayuwa wacce rashi bai gabace ta ba, kuma ƙarewa ba za ta biyo bayanta ba, kuma tawaya da naƙasa ba ta shiga cikin rayuwar Allah ta'ala. Wanda aka siffanta Allah da wadata, shi akan kansa wadatacce ne, sannan kuma shi yake wadata kowa, shi ya tsaya da kansa kuma ya tsaye da kowa, shi ya tsaya wa kowa, duk buƙatar komai da kowa Allah ta'ala shi kaɗai yake ɗaukan wannan buƙatu namu. Sannan aka korewa Allah ta'ala siffofi na tawaya guda biyu domin tabbatar da kishiyarsu, shine kamalar rayuwa da kamalar wadatuwa. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm, cewa bacci baya riskar Allah ta'ala, baya kama Allah. Hakanan kuma gyangyaɗi da bacci ba sa kama Allah. Sinatun shine muka yi bayani jiya akan wato yadda bacci ya zo Alƙur'ani, daga ciki akwai ma'anansa wato gabacin baccin, shine an gaje ko kuma gyangyaɗi, wala naumun ko kuma baccin akan kansa. An kore ma Allah ta'ala waɗannan siffofi na tawaya a gare shi domin tabbatar masa da siffofi na wadata, shine kamalul hayati wa kamalul qayyumiyyati, saboda cikar rayuwarsa da kuma cikar wadatarsa. Don haka bacci da gyangyaɗi ba sa kama Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan gaba ta huɗu, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ma fis samawati, dukkan abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da duk abin da ke cikin ƙasa, lahu, na Allah ne shi kaɗai. Wato an gabatar da khabar domin a nuna ikhtisas, cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne mamallakin abin da ke cikin sammai, shi kaɗai ne mamallakin abin da ke cikin ƙasai. Wannan shi ake kira rububiyya, ifradullah bil khalqi wal mulki wat tadbir, kaɗaita Allah da yin halitta da mallakar halitta da kuma gudanar da halitta. Ala lahul khalqu wal amru. Allah shi yayi halitta, shi yake gudanar da halitta shi kadai. Idan ka duba ayoyin da suka yi magana akan sammai da kuma ƙasa, kuma kaɗan karanta ilimi na sararin samaniya, wato za ka ƙara gane girman Allah subhanahu wa ta'ala. Domin as-samawat wajen sau 190 ya zuwa cikin Alƙur'ani, as-sama'u kuma sau 120. Kenan an ba ambaci kusan 300 ana ambatan wato sama da kuma ƙasa a cikin Alƙur'ani, wanda ke nuna mana abubuwan da Allah ya ƙunsa a ciki ko a tsakaninsu. Wasu lokutan ya ce lahu ma fi sama, wata ya ce lumulku samawati wal ard, kamar ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Shin ban gaya muku ba ni ne na san abin da ke fake yake ɓoye a cikin sammai da ƙasa? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Ba ku san cewa Allah ta'ala mulkin sammai da ƙasa duka nasa ne shi kaɗai ba? Subhanahu ballahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun. Sarki ya tabbata ga Allah, abin da ke cikin sammai duka da abin da ke cikin ƙasai duka mallakar Allah ne shi kaɗai. Lahu ma fi lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Abin da ke cikin sammai duka da abin da ke cikin sammai, kalmar ma a nan wato ba adadi ba iyaka, shi sa aka yi amfani da ma don ta ƙunshi abin da har ka gama rayuwarka ba za ka gano shi ba. Ku duba irin ilimi da Allah ya ba ɗan adam, da irin bincike da wuce gona da iri da shishigi ma wasu lokutan da ɗan adam yake, da yunƙurin da yake na ya shiga sararin samaniya ya ga irin abubuwan da Allah ya tara na taurari, na duniyoyi. Waɗannan duniyoyi suna can suna harkarsu, menene a cikinsu, guda nawa ne, a me alaƙa tsakaninsu, me nisan da ke tsakaninsu, waɗanne ne za a iya rayuwa a ciki, wanne ne ba za a iya rayuwa a ciki ba, waɗanne ne suke kusa da mu, waɗanne ne suke nesa da mu, waɗanne ne suke alaƙa da duniyarmu, waɗanne ne ba su da alaƙa da duniyarmu, da me ake auna gudun da ke tsakaninsu, da haske ko da wani abu daban. Duk waɗannan da lissafi da leƙe-leƙe da ake yi na madubin dubarudu a gano ƙanana ya mai da su manya, telescope ko abin da ya kama da haka, duk wannan na nuna cewa ɗan adam yana da shauƙi na ya je ya ga me ke faruwa a sama. Allah ya ce qulun zuru ma za fi samawati wal ard. Allah ya ba da dama, ya buɗe ƙofa, ya ce qulun zuru ma za fi samawati wal ard wa ma tugunil ayatu Wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ku duba abin da ke cikin sammai, ku duba abin da ke cikin ƙasai, ku yi tuntuntuni, ku yi lissafi, ku je da duk wata na'ura da za ku iya hawa sama ko ku shiga cikin sama ko ku je ku gani. Amma Allah ya ce da ayoyin da Allah ya zuba a sama da kuma gargaɗi da jan hankali ba ta amfanar wanda bai imani ba. In ba kai imani ba, ba abin da zai amfane ka. Wasu lokutan Allah ta'ala ya ce ya alau ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ta'ala ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wani gudu ya ce walahu aslama man fis samawati wal ard. Abin da ke cikin sammai da ƙasa duk sun yi saranda ga Allah ta'ala. Wani gurin ya ce walillahi mirathu samawati wal ard. Wato gadar sama, gajewar sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu na Allah ta'ala ne shi kaɗai. Wani gurin ya ce lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kenan tsakanin sama da ƙasa da ma kowace irin fasara kai wa sama, ka san dai akwai sama kuma akwai ƙasa, akwai tsakaninsu. To Allah ta'ala ya ce abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai da abin da ke tsakaninsu duka na Allah ne ta'ala shi kaɗai. Wani gudu ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai ya ce yakhluqu ma yasha'u. Mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu na Allah ne shi kaɗai, kuma yana halittar abin da ya ga dama. Wani gudu ce lahu ma fi samawati wa fil kafa billahi wakila. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa mallakar Allah ne shi kaɗai, kuma Allah ya isa wakili. Wani ya ce alhamdulillah lazi khalaqa samawati wal arda. Yabo ya tabbata ga Allah wanda ya ƙirƙiri sammai, ya ƙirƙiri ƙasa, waje ala zulumati wan nur, kuma shi halicci haske, shi halicci dufai, shi halicci haske. Wani ya ce qul liman ma fi samawati wal ard, ka ce wai shin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na wane ne? Qul lillah. Ka ce wannan duka kayan Allah ne. In ma ka ce naka ne to sai kai bayani. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushriki. Ka ce na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda yake Allah ta'ala makirkirin sammai da ƙasa, ina bin tafarkin Annabi Ibrahim, bana cikin masu shirka. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard, ala inna wa'adallahi haqq. Kace abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi kaɗai, kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Wani ya ce subhanahu huwal ganiyu. Kace tsarki ya tabbata ga Allah, shine wadatacce. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa kayansa ne gaba ɗaya. Ko ma me ka gani a ƙasa, ko ma me ka gani a sama, ko ma me ka binciko, iya saninka. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Duk abin da aka baku na sanin sararin samaniya da shishige shishige, har ma yanzu an fara dokan fasinja ana kai su sama. Kan aje mutum ya ki dawowa ƙasa. Akwai wasu kamfaninnika a Amerika sun fara yin safarar mutane masu yawon shaƙatawa, ana kai sararin samaniya. Har ma an fara yanka fegi a kan Mars. An fara yanka fegi. In kana sha'awa sai ka je ka siya. Ana tunanin wannan duniyar ta rikice, su tattara ina su ina su su koma kan Mars, su musu ban mu da rikici. To ba san aka tashi tankaɗo mu gaba ɗaya za a tankaɗo mu da su ba. Shi wanda baya tunanin mutuwa, baya tunanin akwai lahira, baya tunanin akwai hisabi, baya tunanin akwai siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna, akwai bincike, yana ta tunanin wannan duniya alama ya nuna za ta ƙare, alama ya nuna za ta fashe, za ta cika, za ta tumbatsa, za ta ƙone. Duk alamomi sun nuna haka. To shine wasu suke tunanin to su ina za su koma. Shine aka fara yanka fegi a can. Yanzu dai ana zuwa yawon shaƙatawa, kuma ana tunanin menene a nan wanda ya daidai da ɗan adam a can babu, menene a can kuma babu a nan. Sai ake ta tunanin a ɗebi wasu abubuwan a nan a kai can, domin ana ga watakila yanayinta ya ɗan yi kamanceceniya da wannan duniya da muke ciki. Watakila ma an gano ruwa a daskara a wani guri za a iya narka shi, kuma za a yanka fegi da filaye a koma can a cashi. Kaji waccan ma ta Allah ce, wannan ma ta Allah ce. To Allah da haƙuri yake, ya ba kowa ya abin da ya ga dama kafin lokacin da ya ɗiba ma duniyar da abin da ke cikinta. Bisa Allah ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabbatin.
Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na halittu daban-daban suna yin sujjada ga Allah. Wani guri ce yusabbihu lahu, wani guri ce sabbaha lillahi, wani guri ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ardi. Allah shine ya san abin da ya kunsa a cikin sammai da abin da ya kunsa a cikin ƙasa. To kaga ilimin mukan guda biyu, ilimin sararin samaniya wanda ake kira astronomy ko astrology, da kuma ilimin ƙasa geography da makamantansu da geology da makamantansu, duka waɗannan fannoni za su nuna maka abin da Allah ya kunsa a sama da ƙasa, iya abin da Allah ya hore wa ɗan adam ya sani. Wanda aka ci gaba da bincike, sai an gama bincike kaf an gano abin mamaki, mu sai mu ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. An ƙara gano wani abin na mallakar Allah, an ƙara gano wani abin na ikon Allah da ayoyin Allah da kuma halittun Allah waɗanda Allah ya ba da dama a sani kawai. Iya ɗan space ɗin da Allah ya buɗe mana, iya inda ɗan adam zai iya zuwa a iya tunaninsa da iya iliminsa da iya bincikensa da tsakanin abin da zai iya faɗa na gaskiya, wasu lokutan ma har da kunne ya girmi kaka. Kawai zo mu ji ta za a faɗa. To sai Allah ta'ala ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kalmar lahu yana nufin istihqaq wal mulk, ma'ana cancanta da kuma mallaka da kuma gudanarwa da kuma wato abin da ya shafi halitta, duka waɗannan abin da ke cikin sammai duka, wanda muka sani da wanda mu sani ba da wanda ba za mu taɓa sani ba ma, duk ya ƙunsa a cikin ma ɗin nan. Haka nan wa ma fil ardi, ma ɗin nan ta ƙunshe duk wani abu da ɗan adam ya sani da wanda bai sani ba da wanda zai sani nan gaba da wanda har ya mutu ba zai sani ba, duk yana ƙarƙashin ma. Kuma ya ce fil ardi, akwai fi cikin ƙasar, fi a cikin saman, kaga ba a ma zo kan saman ba, kuma saman ma iya wacce Allah ya ware wa ɗan adam ya gani, don samman suna da yawa. Ka gani akwai guda bakwai ko? Haka nan ƙasa. Sai Allah ta'ala ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Shin wane ne zai yi ceto indahu a gurinsa illa bi iznihi, sai da izininsa. Da Allah ta'ala ya nuna mana cewa shine ya siffatu da siffofi na wato alhayyul qayyum, kuma ya kore ma kansa gyangyaɗi da bacci, kuma ya tabbata cewa abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa mallakarsa ne shi kaɗai. To sai buɗe ƙofa alfarma, ya ce man zallazi yashfa'u, wane ne wanda yashfa'u zai yi ceto indahu a gurinsa illa face bi iznihi, da ba da izininsa. Ma'ana Allah ta'ala yana tabbatar da yin ceto ranar alkiyama da izinin Allah. Akwai ceto amma sai Allah ya ba da izini. Shi yasa za mu ga a cikin hadisin ceto, Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana idan an tashi alkiyama Allah ya yi fushin da bai taɓa yin fushi irinsa ba. Kuma za a je wajen annabawa, an lissafa na mana biyar: annabi Adam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Karce ya tike ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya ce zai je ya dinga ma Allah kirari, ya dinga ma Allah yabo, ya je ya faɗi ya sujjada, yana ma Allah kirari, yana ma Allah yabo. Sai Allah ya ce irfa ra'asaka wasal tu'ta washfa tushaffa. Sai Allah ya gaya masa waɗannan kalmomi guda uku na girmamawa. Ɗago kanka, ma'ana sujjada da kai an karɓa, ɗago kanka. Sannan na biyu, tambayi abin da kake so an baka. Wasal tu'ta, tambayi an baka. Wato wannan girmamawa ta kai girmamawa. Ka san akwai tambayi, akwai kuma an baka. Kafin ka tambaya an maka alkawarin an baka. Zaka shine tambayi an baka. Washfa tushaffa, ka nemi alfarma, ka nemi ceto, an baka ceton. Wannan shi ake kira ash-shafa'atul kubra. Da haka ash-shafa'atu huwa tawassutu lil ghairi fi jalbil manfa'ati aw daf'il madarrati. Abinda ake kira ceto shine a shiga tsakani Domin nemawa mutum alfarma wacce za ta jawo masa amfani ko ta tunkuɗe masa cutarwa. Idan wani ya shiga tsakani domin ya nema ma wani alfarma, wato Allah ta'ala da bayinsa, sai Allah ta'ala a cikin bayin nasa sai ya ɗaukaka daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai sa shi ya zama a tsakani, ma'ana domin ya nema mana alfarma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine at-tawassut lil ghairi fi jalbil manfa'ati aw daf'il madarrati. Wani ya shiga tsakani domin ya yi abin da zai jawo maka amfani ko ya tunkuɗe maka abin da zai cuce ka. Akwai ceto a duniya, a shafatu da ta kuna fi umurin duniya. Akwai abin da ɗan adam zai iya, kamar misali ka ce, don Allah na ga kana da alaƙa da wannan sarkin, ina so da Allah ko wannan gwamnan ko wannan ciyaman ko wannan shugaban ƙasa ko wannan ma'aikatar, ina neman aiki ko ina neman kwangila ko ina so in gan shi ko ina so mu gana ko ina son a yi min wata alfarma. Wannan da ya san wancan kuma yake da daraja a gurinsa, ya je ya nema maka alfarmar saboda shi a yi maka alfarmar. Wannan ita ce alfarma a duniya, irin ta duniya kenan. Ka san kuma ai kusan ma ina jin ita ake ci fa yanzu. Na'am? Kusan wannan shafa'a ta duniya fa, ko ka yi karatu yanzu takarda ka fa aikin banza ne in baka da wanda zai kai ka inda za a ɗauke ka. Na'am? In kwangila ce ba za a zo ana tallan kwangila a hanya ba, sai ka isa za a baka. Kai sai ka isa ma za a ganka, sai ma ka isa za a saurare ka. A saurare ka ma sai ka isa. A ganka ma sai ka isa. Eh, connection ba, yawwa, to connection kenan, ita shafa'a. Yawwa, wannan connection din yana da muhimmanci. Eh, duk duniya ana amfani da shi. Domin akwai kai ba a san ka ba, an san wani, shi wannan na tsakiyar ya san ka, ya san wancan. Kai kuma wancan bai san ka ba, kai kuma baka san shi ba. To shi na tsakiyar nan, shi sa ya ce ishfa'u tu'jaru. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku shiga tsakani, Allah zai ba ku lada. Ya ce duk wanda ya tsaya ma wani ya ga sai bukatarsa ta biya, wannan ladan ya fi ka je masallacin Annabi kai wata guda kana itikafi. In kana da alfarmar da za ka kawo wani sauƙi ko ka kawo wani alkhairi, ko yanzu wani saboda shi sai a kawo fafareren aiki a yi a Gombe. Ko zuwa zai samu shugaban ƙasa, ina son da Allah a kai kaza Gombe, sai a kawo. Ko ce da Allah na biyo hanyar Gomben nan na ga ramuka sun yawa, ina son da Allah a cikin bajet ɗin nan a sa waɗannan hanyoyin shiga Gombe da fita. Sai kaga an sa. Yawa ka gani? Wani ya ce ko jiya ma an kawo wani aiki. To alfarma kenan. Shi yasa annabi ce ishfa'u tu'jaru. Annabi alaihi salatu wassalam da kansa ya shiga tsakani ya nema ma Mugisu wato alfarma a daidaita tsakaninsa da wa?
Barira.
Barira ko? Lokacin da aka yanta Barira tana da miji, mijin nan nata bawa ne, ita ma baiwa ce. To a ƙa'ida idan aka yanta su, in aka yanta su su biyu, to kowa ya samu yanci, suna iya ci gaba da auren su, duk sun koma 'ya'ya. Idan an yanta mijin, to shi ma akwai maganar zai iya ci gaba da auren baiwa. Haka in aka yanta baiwar, ita kuma za ta iya ci gaba da zama da bawa. To inda ya fi ƙarfi shine idan an yanta baiwa, ci gaba da aurenta da bawa yana hannunta. Ta iya cewa ta fasa ko ba ta so. To sai Barira ta irin wannan. Mugisu kuma Allah ya jarabce shi da tsananin san Barira. Ita kuma Barira Allah ya jarabce ta da tsananin ƙin Mugisu. Kaga ba za a haɗu ba kenan. Da haka ga duk duniya ba wanda zai masa alfarma ya shawo masa kan Barira in ba ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya tafi yana rusa kuka, hawaye yana kwarara daga fuskarsa. Yaje ya samu Annabi alaihi salatu wassalam. Yace ya Rasulullah, Barira ta ki zama da ni. Ai min alfarma ka lallashe ta ya Rasulullah. Annabi alaihi salatu ya kalli Abbas. Yace Abbas, jibi yadda Allah ya jarabci Mugisu da tsananin san Mugira a san Barira, jibi Allah ya jarabci kuma Barira da tsananin kin Mugisu. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam Ya tafi wajen Barira, duba girmamawa. Ya ce, Barira, na zo maganan mijinki Mugisu. Ya ce, ya Rasulallah, umarni kake bani ko kuma dai alfarma ake roƙa masa? Wato ta bambanta tsakanin biyun. Idan Annabi alaihi salatu wassalam ya baka umarni, ko kana so ko baka so, ko ka gane ko baka gane ba, ko ya maka ko bai maka ba, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, a ciki akwai alherin duniya da lahira. Saboda sai ka daure kawai kai. Amma idan dama aka bayar, kai kuma ka faɗi naka ra'ayin, wanda dama shine ba da damar ‘yanci kenan. So sai ta ce, sai ce a'a, alfarma nake nema masa, ba umarnin dole ba ne. Ta ce to ba za a koma ba. Ta ce da duniyan nan kaf tasa ce, duk duniyan nan kaf tasa ce, ya bani akan na koma gurinsa, ba zan koma ba. Sai Annabi alaihi salatu ya girgiza kai. Tab, ka ji fa jarabawa. Shi yasa malam, da ƙi da so wasu ƙofofi ne guda biyu masu hatsarin gaske. Wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak, aw an turida al-khayra lil insani wa huwa yuridu dayrak.
Mm. Mm.
A jarabce ka da san wanda baya son ka. Na'am?
Mm.
Ai ba ƙaramar jaraba ba ce. Kai kana tsananin so, wanda kake son kuma yana tsananin ƙinka. Ko kana tsananin ƙin wanda yake son ka, ko kana tsananin son wanda yake ƙinka. Tun an samu wannan akwai matsala. Shi yasa kun ga ana Annabi alaihi salatu ya ce ishfa'u tu'jaru. Kuma Allah yana zartar da abubuwa da yawa kan harshen Annabi alaihi salatu wassalam.
Mm.
To da haka akwai ceto da ya shafi al'amari na duniya waɗanda ɗan adam zai iya. Sannan akwai al'amari kuma da ya shafi wanda ya halatta, wanda kuma akwai kuma neman ceton da bai halatta ba kuma. Misali, wata kyakkyawan mace kuma mai mummunan hali, barauniya ce, amma tana da kyau, kyakkyawa ce, amma ta ari sarƙa ko ɗan kunne ko yari ko manduwa ko awarwaro ta yi amfani da shi, sai ta ce ita bata ara ba. Ta shahara da wannan cuwacuwar. Sai aka kama ta da laifin sata, kuma wanda suka kamanta suka yi ƙararta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta tabbata ta yi satar da bisa hujjoji da dalilai. Sai ake shirin zartar mata da hukuncin da Allah ya faɗa akan ɓarawo, as-sariqu was-sariqatu faqata'u aydiyahuma. Sai danginta suka ga abun kunya ne. Na farko dai kyakkyawa ce, kuma gashi za a yi mata hannu ɗaya. Na biyu kuma danginta zai zame musu abun surutu, za a dinga jifansu da cewa ku da ƴarku ta yi sata aka yanke mata hannu. To da aka sai aka fara neman alfarma. Ta yaya za a je a nemi alfarma? Sun ɗauka irin yadda 'yan duniya suke ne. To kuma dama za a nemi irin wannan alfarma, za a nuna wa kake da alaƙa da shi, ko matakka, ko babarka, ko babanka, ko abokinka, ko mai gidanka, ko malaminka, ko shugabanka, ko wani abokinka na ƙud da ƙud, ta kansa ake biyowa. Bisa mafi yawa tana ake halaka mutum. Sai a zo a nemi alfarmar da bata dace ba. Waccan alfarmar da aka yi daka yi wacce ta dace. Sai suka ga Usamatu bin Zaid, wannan matashi manzon Allah yana son sa, ana kiransa Hibbun Nabi bi kasril ha, Hibbun Nabi.
Mm. Mm.
Dalilin da yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake son Usama dalilai ne da yawa.
Mm.
Na ɗaya, mahaifiyarsa sunanta Umma Aiman Albarakatu Alhabashiya. Wannan baiwa mallakar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaje ta a wajen mahaifinsa, kuma ita ce ta ci gaba da kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake ƙarami. Kuma sannan mutuniya arziki ce, mutuniyar kirki ce. Sai ya zama kuma akwai Zaidu bin Haritha, shine baban Usama. Shi kuma Zaidu bin Haritha lokacin ana sai da bayi a kasuwa, sai na Khadija wani ɗan uwanta ya je kasuwa ya ga Zaidu ana sai da shi, ya siyo Zaidu, Ya ba Khadija, Khadija ta ba manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya riƙe shi a matsayin ɗa, Zaidu bin Haritha. Ashe shi kuma yaƙi aka yi da ƙabilarsu da wata ƙabila, ƙabilar waccan ta yi nasara akan ƙabilarsu Zaidu, shine ta kamo shi a matsayin bawa, a matsayin fursuna, ta kawo shi kasuwa ta siyar. Shi ko mahaifinsa Allah ya jarabce shi da san ɗansa Zaidu. Sai ya zo yana ta neman sa, bakaitu ala Zaidin walam adari ma fa'al ahayyun fayurja am ataduna hulajal. Ya dinga yawo yana neman ɗansa, ko ina zai samu ɗansa. Sai wani ya zo cikin danginsa sai ya gan shi a Maka. Ya gane, ah, wannan ai Zaidu ne. Yace ni ne Zaidu. To ai mahaifinka yana ta neman ka. Yace to ka gaya masa ka ganni mana. Sai ya je gaya mahaifin, mahaifin ya taho da kuɗi ya zo ya fanshi ɗansa. Da ya zo ya sauka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kai an gaya min mutumin kirki ne, iyayenka mutanen kirki ne, na zo neman alfarma. Ɗan nan da ke yaro a gidanka ɗana ne, aka kama shi a matsayin bawa aka siyar, a ƙarshe ya zo hannunka, to ina neman alfarma ko nawa kake so zan baka ka bani ɗana. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mai sauƙi ne wannan, ba na buƙatar ko kwabo a hannunka, je ka ka kama hannun ɗanka ku tafi in ya yarda. Mahaifinsa ya ce ban taɓa jin ku abu mai daɗi irin wannan ba, a ce in kama ɗana kawai in tafi. Sai zo ya samu Zaidu, ya ce masa Zaidu ni ne mahaifinka. Shi ma ya gane shi, aka rungumi juna, aka yi kukan rabuwa da aka yi ba haɗu ba da yawa. Ya ce to Zaidu, wallahi mutumin nan mutumin kirki ne, lokacin ba a bayyana da annabtarsa ba, mutumin kirki ne, ka ji alfarmar da ya mun, ya ce in kama hannunka mu tafi. Zaidu ya ce na gode baba, amma ka bar ni a nan, ba inda zani. Zaidu me kace? Ka koma wajen danginka, wajen iyayenka, ƙara ka zauna a nan kana bauta. Ya ce a'a, ba bauta nake a nan ba, a nan ni ɗan gida ne, kuma wannan mutumin na ga alheri tare da shi, ba zan iya rabuwa da shi ba. Ya ga haske da manzon Allah, ya ga albarkan manzon Allah, ya ga alkhairin manzon Allah, ya ga amanar manzon Allah, ya ga gaskiyar manzon Allah. Da haka Zaidu ya riga zuciyarsa ta ta'allaku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce ba zai ya fifita babansa da babarsa da danginsa da garinsu da kabilarsu da ƙasarsu akan san yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babansa ya ce to ni ma hankali na ya kwanta, tunda har ka zaɓi ka zauna da shi, to lalle zamanka da shi ya fi alheri fiye da zamanka da ni da iyayenka da 'yan uwanka. Da haka muna ma fatan alheri, ma dinga yin zumunta a tsakani, mu zo mu ganka ka zo ka gan mu. Da haka Zaidu ya zauna a nan. Shi kuma saboda daɗin abin da Zaidu ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya kama hannunsa ya zo gaban Ka'aba, ya ce jama'a ku zama shaida, Zaidu daga yau ya zama ɗana, na mai da shi ɗana, zai gaje ni zan gaje shi. Kuma a lokacin da 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maza duk suna ƙanana suke rasuwa. Da haka sai Zaidu ya zama kamar shine ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Umar ya ce tunda muka taso a Makka ba mu san Zaidu da wani suna ba sai Zaidu bin Muhammad. Da haka muka san shi, ya tabanninsa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga a to ai ga Ummu Aiman a gidansa, ga Zaidu bin Harisa a gidansa, sai ya haɗa su aure. Da ya haɗa su aure sai suka haifi Usama. To ka duba alaƙar manzo Allah da Ummu Aiman da alaƙarsa da Zaidu bin Harisa, kuma suka haifi ɗa. Saboda haka soyayyar da ake wa Ummu Aiman da soyayyar da ake Zaidu bin Harisa sai ta haɗu akan Usama. Zaka sai Usama ya zama ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yasa saboda wannan soyayya da ake wa mahaifansa ake masa, sai masu neman alfarma suka je gidansa. Da yake matashi ne Zaidu, mun zo neman alfarma, wallahi ƴan mu ce ɓarauniya ta yi sata kuma an kai ta kotu. To ko mun san wannan kotun ba ɗaga ƙafa, inda an kama ka da laifi ko ɗan waye kai, yawwa ba immunity. To shine muka zo da Allah ko za a ɗan sa mana baki, a ɗan daidaita a sallami wannan mata ba tare da an mata hukuncin komai ba. To sai ga abin kamar da sauƙi. Da haka sai ya je wajen Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulallah, akwai matan nan da ta yi sata, kuma saboda matsayina a gurinka kuma dai abubuwa haka aka biyo ta kaina. Sai Annabi ya ɓata rai, ya haɗa fuska, Ce a tashfa'u ala haddin min hududillah, yanzu kai alfarma zaka nema akan iyakar Allah, akan haddin Allah. Sai Zaidu hankalinsa ya tashi.
Usama.
Usama kai, Usama hankalinsa ya tashi, ya fara neman gafara. Ya Rasulullah, a yafe mun, a yafe mun, ai ban san abin haka yake ba. Annabi ya ce a kawo mun bari, duniya za ta lalace, maza a kawo mun bari. Aka kawo mun bari ya hau, aka tara mutane masu kasuwa, kowa ya zo ana kiransa za a yi lacca. Ya tara dukkan sahabbai suka zo. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce abin da ya sa Allah ya halakar da waɗanda suka gabace ku, idan an samu talaka ya yi laifi sai a yi masa hukunci. Idan an samu wani babban mutum ko ɗan babban mutum ya yi laifi sai a tsallake shi. Dalilin halaka su kenan, ba hukunci ne ba sa yi ba, a'a, manya sun fi ƙarfin doka, manya sun fi ƙarfin a hukunta su, manya sun fi ƙarfin a yanke musu hukunci. Kafin ma a je kotun an kira alƙalin, kai alƙali, ranka ya daɗe, wannan shari'a muna da ra'ayi a cikinta, muna da ta cewa a cikinta. Ce Allah an gama, ranka ya daɗe. Kai lauya, zo, je ka, shi ya kisan kuma fito da shi, kare shi. Ce ne ba shi ya ba, an gama, ranka ya daɗe. Ce to abin da ya sa Allah ya halaka waɗanda suka gabace ku kenan. Ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ko ta Fatima aka kama ta yi laifi zan yanke mata hannu. Mubalaga kenan, kaiwa matuƙa. Ya san yarsa tsarkakakkiya ce ba za ta yi ba, amma saboda ba da misali da jan hankalin duniya cewa wannan addinin abin da ya tsaye da shi adalci, kuma duk duniya ba za ta gyaru ba sai an koma adalci. In dai doka ta fi ƙarfin wasu da su da iyalansu su yi laifi, su yi ɓarna, su yi lalata, su yi baɗala, amma su ƙi kamuwa, su ƙi ɗauruwa, su ƙi hukuntuwa. Yace to ba wannan a musulunci. Yasa kaga ai ba a san shari'a musulunci dan ba ta da alfarma, ba ta da immunity. Sai mutum ya zo ya ce ina ƙara Umar, Umar yana sarkin musulmi duk duniya, sai a kai shi gaban alƙali kuma ya zo ya tsugunna. Amma yanzu ne ka ce kana ƙara shugaban ƙasa, sai alƙali ya aika mata takarda, gobe ana son shugaban ƙasa ya zo kotu ƙarfe kaza, wani talaka ya yi ƙararsa. Zai yiwu? Ko ka kai gwamnan garin ku ƙara, a ce ranka da excellency ana neman ka a gaban kotu, wani talaka da ka baɗa wa ƙura ya ce yana neman haƙƙinsa. To ya ce ina matan nan da ta yi sata, aka ce a je a yi mata hukunci. To kun ga alfarma akan abin da ya saba wa shari'a, abin da zai shiga haƙƙin wani, abin da akwai zalunci, akwai son zuciya, wannan alfarma ba a yarda da ita ba a duniya, kuma ba za a irin ta ba a lahira. Shine a tashfa'u ala haddin min hududillah. Sannan sharaɗin ceton nan a lahira, sai Allah ta'ala ya yadda da wanda zai yi ceton, ridahu an shafe an yashfa'a, sai Allah ya yadda da mai yin ceton yayi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam sai da Allah ya bashi izini, sal tu'ta washfa tushaffa. Sannan ridahu anil mashfu'ila, sai Allah ya yadda da wanda za a ceta an yushfa'a, shi kuma a cece shi. Idan Allah bai yadda ba, ba za ka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai Allah ya yadda ka shiga. Shi sa muke roƙon Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunan mu ya fito a cikin wannan list din. A ce kana cikin waɗanda annabi zai ceta, wannan alfarma ce Allah ya maka, ya sa ka a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan iznun min Allah bi shafa'ati, sai Allah ya ba da izini, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai da izininsa. Shi yasa aka karkasa ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hawa hawa. Akwai wannan ash-shafa'atul uzma ko ash-shafa'atul kubra, wanda annabi alaihi salatu wasallam Allah zai bashi dama ya ceci halittar gaba ɗaya, duka kowa da kowa ba za a saurare shi ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa alfarma. Allah ya sa mu cikin wannan alfarmar. Shine ana laha, ana laha, ana laha. Sannan na biyu, Ita kanta shiga aljanna sai an yi alfarma za a shiga. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisin Muslim na mai lamba ta 333, ya ce zan je ƙofa aljanna ranar alƙiyama sai in nemi a buɗe, sai mai tsaron aljanna ya ce wane ne? Sai in ce Muhammadu ne. Sai ya ce gare ka aka yi umarni ba zan buɗewa wani ba kafin zuwanka. Shi yasa ai ka bi manzon Allah, ka bi manzon Allah kawai. Duk wanda za ka bi a duniya sai wanda zai kai ka wajen manzon Allah. Domin ka ji tawagar manzon Allah kaɗai za a buɗe wa ƙofa aljanna, amma duk wata tawaga wallahi za su sha duka da kulki, ina gaya ma gaskiya. In dai baka cin tawagar manzon Allah to ka shiga matsala. Da haka ka bi manzon Allah, ka so manzon Allah, ka girmama manzon Allah alayhi salatu wassalam, kai kishin addininsa da sunnarsa, ka bi shi sau da kafa zahiri da baɗini. Za ka ga amfanin haka a duniya, za ka ga amfanin haka a lahira. Sannan akwai ceto kuma da yake ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Sai ce ceto kuma ga wasu mutane su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin, wanda wannan ruwaya ta zo 70,000 ko 70,000 sau 70 ko 70,000 sau 70,000, 70,000 sau 70, 70,000, 70,000 sau 70, miliyan 9 kenan da 100,000, miliyan 4 da 900,000. In kuma 70,000 sau 70,000, shi kuma yana nufin biliyan 4 da miliyan 900. Waɗannan ‘yan bila hisabin wala iqabin ne, wanda Ukasha ya ce roƙa min Allah ya saka ni a ciki, ud'ullaha an yaj'alani minhum, ya ce anta minhum, kai ɗin ka shiga. Wannan kujera ɗaya an ba Ukasha, ragowar tana nan available, tana nan ga wanda Allah ya sa yana da rabo. Allah ka sa muna da rabo. Ɗiban farko ba a tsaya wani bincike ba, tauhidinka da rahamar Allah da afuwarsa da rangwamansa da kau da kansa da jin kansa, Allah ya ce a ɗauke ka ka shiga aljanna ba tare da an maka binciken me ya faru me ya faru ba. Wannan babban alfarma ce. Kai, da daɗi fa. Da haƙƙinka da aka ci, da haƙƙin da ka ci, da gun musifar da ya kai duk an tsallake, an biya mutane da haƙƙinsu, an ce kai ka wuce. Kai, wannan daɗin Allah sa muna ciki. To akwai kuma ceto da za a yi wanda shi kuma ga waɗanda suka shiga wuta da tauhidi da saɓo. Suna da tauhidi na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma sun yi saɓo, sun sha giya, sun yi zina, sun yi sata, kuma ba su samu cikin shiga wannan ceto ba. To su kuma za su tafi wuta, sai a dinga ɗebo su mataki-mataki, kowa gwargwadon yadda Allah ya zai zauna a wutar. An yi baƙi ƙirin an ƙone ƙurmus kamar gawayi, inda bai ƙone ba kaɗai gurin alwala. Yasa ku kyautata alwala akar makalla. Alwalan nan tana da muhimmanci, a dinga wanke fuska da kyau, a tsaya alwala da kyau, domin duk inda kake alwala wuta ba za ta ci ba, amma sauran jiki zai ƙone ƙurmus ya zama kamar gawayi. To ta nan za a gane cewa ashe wannan ɗan al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda ya aikata laifin da bai samu afuwa kai tsaye ba sai ya bi ta wuta. Wani ya dubu, wani ya biliyan, wani biliyan, wani triliyon. To ai shi dan wutar dindindin zai zauna. Shi sa da za a ce yan aljanna ku zauna iya lissafa tsakuwar duniya da ƙasar duniya da yashin duniya, sai sun yi baƙin ciki domin wata ran zai ƙare. Yan wuta ku zauna a wuta a ƙirga yawan duwatsun duniya da yashin duniya da ƙasar duniya, a ƙirga ta ɗaya bayan ɗaya a matsayin shekara-shekara, za su yi farin ciki domin sun san wata ran zai ƙare. Sai aka ce khalidina fiha abada, ku zauna dindindin yan wuta, ku zauna dindindin yan aljanna. Shi yasa wanda aka fito da shi daga wuta ko wanda bai shiga ba kwata-kwata, shi kwata-kwata bai shiga wuta ba, da kuma wanda sai da ya shiga wutar aka fito da shi da rahamar Allah da jin kansa da afuwarsa, Allah ka sa ma dai kan mu shigan. Domin wannan zai shiga aljanna ne intiha'an, zai fara da wuta ya wuce aljanna. Shi ko wanda ya shiga aljanna dama ba zai fito ba. Sai kuma ceto a cikin ita kanta wutar. Akwai waɗanda laifinsu ba za su fita daga wuta ba don ba su da imani, ba su da tauhidi.
To waɗannan kuma sun yi aikin kirki da yawa. To waɗannan sai a kaffafa musu, a sauƙaƙa musu azabar wutar. Azabar wutar sai ta yi musu sauƙi. Za a samu irin waɗannan mutanen da su kuma za a sauƙaƙa musu azabar wuta. Allah ya sa ba ma ciki ma. Da haka akwai ash-shafa'atu, yin ceto, akwai ash-shafi'u, mai yin ceto, akwai al-mashfu'u lahu, wanda za a ceta, akwai al-mashfu'u ilaihi, wanda za a nemi ceton a gurinsa, akwai ash-shafa'atu thabita, tabbatacciyar ceto wacce Allah ta'ala ya ba da izini a yi, akwai ash-shafa'atul manfiya, ceton da ba za a yi ba. Yasa an ka duba gurare 30 da Allah ya ambaci maganar ceto Alƙur'ani, zaka ga wani tabbatarwa ne, wani kuma korewa ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Kaga a nan an tabbatar da ceto amma tare da izinin Allah. Kenan duk ceton da Allah bai ba da izini ba, ba zai yi ba. Wala yashfa'una illa liman irtada. Ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi yayi ceton, da kuma ya yarda a ceci wanda za a ceton. Shi yasa ce illa liman irtada. Suka ce fa malana min shafi'in wala sadiqin hamim. Ba mu da mai ceton mu ko ba mu da wani aboki masoyi. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Wasu Allah ya ce alkiyama ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Laysa lahum min dunihi min waliyin wala shafi. Allah ya ce ba su da wani Allah majibinci masoyi ko wanda zai cece su. Ma min shafi'in illa min ba'di iznihi. Babu wani mai ceto sai da izinin Allah. Malakum min dunihi min waliyin wala shafi'in. Ba ku da wani Allah masoyi ko mai ceto. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya ba da izini tukunna. Shi yasa an ka karanta ayoyin, za ga wasu ayoyi suna tabbatar da ceto, wasu kuma suna kore ceto. Masu korewar suna kore ceton da ba a nema a gurin Allah ba. Wanda kuma suke wato tabbatarwar shine ceton da aka nema a gurin Allah kuma Allah ya ba da izini a yi. Shi yasa ga Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo sai in nema a gurin mai shi, qul lillahi shafa'atu jami'a. Da yake ceton na Allah ne gaba ɗaya, Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya san Allah, da ya tayi sai nema a gurin Allah. Shi yasa Allah ta'ala sai ya bashi izini ya yi ceton. Shi yasa kuma wanda bai nemi ceto a gurin Allah ba, shi ba za a cece shi ba, ko ba zai amfana da wannan ceto ba. Da haka kenan muna fata Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka wannan ita ce gaba ta manzon lazi, za ga kamar an yi shi da sigar istifhami ne. Wane nan da zai yi ceto a gurinsa sai da izininsa? Ma'ana ba wanda zai ceto a gurinsa sai da izininsa. Shi sa ka ce indahu, indahu Indiya ce, illa bi iznihi. Al'iznu, akwai al'iznu shar'i, akwai al'izn alkauni. Al'iznu alkauni shine al'iznu shar'i da al'iznu alkauni. To wanne ne a nan? Malamai suka ce al'iznu alkauni. Allah zai ba da wannan ne dama ya kaddara, dama ya rubuta, dama ya tsara cewa da wane da wane da wane ‘yan aljanna ne. Alfarmar da za a yi shine Allah ta'ala ya sa annabawa su yi ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai fara yin ceto. Daga nan sai a buɗe wa annabawa ƙofa, su ma Allah ya musu alfarma su yi ceto. Sannan a buɗe wa mala'iku ƙofa, su ma Allah ya ba su izini su yi ceto. Daga nan kuma sai wanda duk Allah ya yarda da shi, shi ma idan ya samu Allah ya ba shi dama sai ya ceto. Ba kai ne kawai zaka je ka ce kai taso taho ba. Na'am? Ai ko a nan duniya, irin na duniya ma fa, ba wai irin na lahiran ba. Har kawai yanzu ka ɗauki mutum ka ce zo mu tafi gidan gwamna. Na'am? Ko zo mu tafi kaza, ai sai an buga wani ma gurin da muka je za mu shiga wata fada, sai da aka je aka yi mana test ɗin corona ma. Sai da aka wanke mana hannayenmu. Kan mu je mu gaisa da mai gidan mu sa masa wani abu, sai da aka wanke mana hannaye da wani sinadari. Sannan aka yi mana hoto, aka yi mana ID card, aka lillika mana. Sannan aka karɓa wayoyinmu, aka caje mu, aka yi sikanin ɗinmu, muka shiga muka fita, muka shiga muka fita, sikana ba ta yi ƙara ba. Sannan aka zo mana wani sinadari muka wanke hannunmu. Sannan aka kai mu wani asibiti aka yi mana test.
Duk akan za mu ga mutum ɗaya. Yanzu kuma abin mamaki, wannan mutum yanzu akan hanya ma yana nan yana yawo shi ma yadda muke yawo. Duniya kenan ai, yau gare ka, gobe ga waninka. To shi yasa muna fata, muna roƙon Allah, muna tawassali ba dan mu ba, Allah ta'ala ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cikin ɗiban fari bila hisabin wala iqabin, babu azaba, babu kuma wato hisabi. To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Malam, bayan rasuwar mijina mun raba gado, sai kuma daga ɗaya daga cikin ‘ya'yana ya rasu amma bai yi aure ba. Shin ‘yan uwansa suna da gado wai a cikin abin da ya bari? To ai wanda ba shi da mata, ba shi da ɗa, to masu gadonsa idan akwai babarsa da ‘yan uwansa shaƙiƙai, ai kaga da li'abbai da li'ummai da uwa, kaga musamman uwa za ta samu nata gado ko ‘yan uwansa ma za su samu nasa gado. Saboda haka masu gadonsa ke ce kawai da ‘yan uwansa. Da yana da ɗa ne, to wannan ɗan shine zai kare shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. Da yana da uba, wannan uban nasa shine zai kare shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. Amma tunda ba shi da mahaifi ya rasu, kuma ba shi da ɗa da ya haifa, abin da yake da shi a duniya kawai mahaifiyarsa da ‘yan uwansa. To kaga saboda ‘yan uwansa, mahaifiyarsa za ta samu 1/6, ragowar kuma sai a rabawa ‘yan uwansa waɗanda suka fi kusa da shi a cikin waɗanda aka mallaka, ko shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai. Malam, ko ina iya yin sallar shafa'i da wutiri ba tare da an raba tsakaninsu da zaman tahiya ba? Ana iya yin haka. Ka yi shafi'i da wutiri raka'a uku a haɗe, ba za ka zauna ba sai a zaman ƙarshe. Kai raka'a farko ka miƙe, kai ta biyu ka miƙe, kai ta uku ka miƙe, sai ka zauna ta huɗu kai attahiyatu da salatin annabi kai sallama. Ana iya yin haka, ana iya haɗe su, ana iya rabe su da sallama. Abinda ba a yi shine a yi biyu a zauna a attahiyatu a miƙe yadda ake magariba, shine ba a yi. Sai dai kai biyu kai sallama kai ɗaya, ko kuma kai ukun a haɗe gaba ɗaya. Wannan duka akwai dalilai da suke sa a yi haka. Malam, ina da wata mata, in na yi mata alheri ba ta godiya, kuma tana da girman kai saboda ba ta son a yi mata faɗa. Wace shawara za ka bani ko in haƙura da ita malam? Na farko dai, congratulations, ina taya ka murna da ka samu mace mai girman kai. Ai shi girman kai a wajen mace abin yabo ne. Eh, kai kawai ake so ta daina yawa, amma duk wanda ba kai ba ta yi masa girman kai. Ai mara girman kai ta take ba da kanta kowa ya zo ya mata magana. Ta girman kai, sai dina Ali ya ce ga mace abin yabo ne. Shi namiji ne ba a sai zama mai girman kai. Duk mace da ba ta da girman kai ba shi ne ta zama kamar akuya ba. Wannan ya ce sis sis sai ta leko, wannan ya mata fito ta matso, wannan ya ce biki ji ba ta taho, wannan ya ce biki ganni ba, saboda ba ta da daraja, ba ta da kima. To kaga amma kiman mace shine kai magana ce kai kai ni wasa nake, Allah san da dare ma ke ba ni lamba ki ce kai baka lamba ta dai baka ta babana, biki ji ba ta ce ban jin ba. Yawa ka zo zance ka kawo hannu ta ce kai tsaya da Allah mu samu rata tsakanina da kai na mita 2. To kaga wannan ka san macen kirki ce. Amma mace ta zama solo iyo, ta zama akuya, kaga kowa ya taba ta, kowa ya zo jikinta, kowa ya yi mata magana. To ai kaga wannan ai ba abin yabo ba ne ga mace. Amma kai namiji ba a son ka zama mai girman kai, mai jiji da kai, mai nuna isa. To kawai kai ake so ta daina wa girman kan, tunda kai mijinta ne, bai kamata ta yi maka girman kai ba. Hajiya, ki daina wa mijinki girman kai. Sannan na biyu, ba ta son a yi mata faɗa. To kai kuma wace a yi mata faɗa? Ka gaya mata kalmomi irin wanda ka shawo kanta ka aure ta, su ake gaya mace. Da ka je neman aure faɗa kai mata, sai yanzu da ka aure ta ka kama ta da faɗa. Ina kalmomin da kai amfani da su ka je watakila ku uku ne ka kada biyun, ko ku huɗu ne ka kada ukun, ko ku biyu ne ka kada ɗayan. To irin wannan kalmomin su za ka dawo da su, shi ake shawo kan mace, ba da faɗa ba. In faɗa yayi yawa, kai kanka sai ka zama abin tsana. So ba a wa mace faɗa da yawa, sai dai cikin hikima da azanci tsaya ku fahimci juna. Saboda haka ka riƙe ta da kyau, wannan mata arziki ce. Ke kuma ki daina wa mijinki girman kai, ki zama mutuniya arziki. Allah ya zaunar da ku lafiya. 50,000 daga Honorable Bafayo Yahaya, former head of service, Gombe State, a ba marayu. Allah saka da alheri.
5,000 daga wani bawan Allah a saka su su marayu, 1,500 daga ɗaiɗaiku, ƙur'anai guda biyu daga wani bawan Allah. Akwai masu rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu neman aure maza da mata, Allah ya ba su nagari. Akwai masu roƙon addu'a kan shirya ‘'ya'yansu, Allah ya shiryar da su, shiryayyun Allah ya ƙara musu shirya. Akwai sauran buƙatu daban-daban, muna tawassuli bi asma'illahi ta'ala wa sifatihil ulya, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. Allah ya tsare mu daga dukkan abin ki. Allah ya shiga lamarinmu. Allah kada ya bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Waɗanda ake wa rahama a watan nan Allah sa da mu. Wanda ake wa afuwa a watan nan Allah sa da mu. Wanda ake jin kansu a watan nan Allah sa da mu. Duk bukatun da muke da suna alheri Allah ya biya mana. Duk abin da muke neman Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Mun yi tawassali da sunayen Allah da sifofinsa, waɗannan an yi tawassali da su yana amsawa, an yi kuma kamun kafa yana bayarwa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.